Sai sojawa sun ka zo sun ka sauke ni.
Yau tsohon shugaban ƙasar Nijar Tandja Mamadou yake cika shekara 5 da rasuwa, don haka muka ce bari mu duba daga cikin jawabin shi wanda al'ummar ƙasar Nijar ba za su taɓa mantawa ba. Tandja Mamadou dai tsohon shugaban ƙasar Nijar ne wanda ya kama zukatan al'ummar ƙasar Nijar da dama, don haka yau muka ce za mu kawo muku cikakken jawabin da Tandja Mamadou ya ma al'ummar ƙasar Nijar, jawabin da har yanzu al'ummar ƙasar Nijar idan suka gane shi suna kallon wannan jawabin kamar sabon jawabi, kamar yanzu ne Tandja Mamadou yake gudanar da wannan jawabin. Al'ummar ƙasar Nijar sun yi rashin jajirtaccen shugaban ƙasar Nijar, don haka sai ku gyara zama domin sauraron cikakken rahoton Tandja Mamadou lokacin da aka mishi juyin mulki yayin da 'yan jarida suka nemi zantawa da shi. A sha saurare lafiya.
Wadata daga kwanciyar hankali, ga menene ga menene, kaman kowa su ma su ji daɗin haka. Mun yi shekara 50, shekara 50 in ka ba da incin kai ai kuma ka shafa ma mutum lafiya, ko ba haka ba ne? Ga shekara 50 muna da incin kanmu malam, kuma ban ma iya mai komi ma biya ko menene za ka yi sai an ce maka kai ba haka ba ne, haka za ka yi shi. Wannan incin kai ne ko dai wayo ne takarda kawai an ka bamu? Ga maganan namu mai sauƙi ne, to in gaskiya ne abin da nike so zan yi a ƙasata, ka yi naka a ƙasarka, in yi nawa a ƙasata. Al'umman ƙasana su ne suke da abin. Ni shugabanci an ka sa ni, su suke da dabaran cewa a sa ko a fidda. Shi ne incin kai. Amma ba kamar yadda muke zaune yanzu zamanin wannan ta Afirka, zama ne wannan. Ga arzikinka ana fidda shi kowane safe sai abin da ka miƙa maka. A'a, ajewa za ka yi, mu duba rabonka mu baka. Haka ake yi. Amma ba kai za ka ɗauka ka ba mu ba, mu ya kamata mu cire mu baka naka. To waɗannan abubuwa su ne kawai yanzu. Wannan kuwa abun lokaci ne, abun lokaci ne, wuce yake, komin daɗewa wuce yake. A ɗaure wando kawai, kowane ne ya zo ƙasarmu ya zo mana da wani zancen banza zance, za mu kore ka, kai tafiyarka, ƙasarmu ne. Kuma abin da muke so a ƙasarmu shi za mu yi. Muna da incin kan namu don mun shiga wato a cikin ƙungiyoyi na haɗa kai na ɗan na Afirka tamu. Mu mun ka je Lagos mun kai wannan takardun tare da a marigayi Seyni Kountché, muna yaro a lokacin. Abin da ya kai mu haɗa kan namu na Afirka ta Yamma a kan tattalin arziki da social kuma da wannan culture da muke yi, kama abin da muke yi a nan, abin da ya tara ku a nan yau sati ko na 10. Shi mu haɗa kanmu mu Afirka na Yamma, mu haɗa kanmu ƙoƙari abin nan ya tabbata. Shekara 30 muke a ciki a yau. Hanyar kwalta ɗaya, kilomita 1 ba mu yi ba. A kan dai wannan wato haɗa kan namu na Afirka ta Yamma, na tattalin arzikin Afirka ta Yamma, kilomita 1 na kwalta ba mu yi ba. Kilomita 1 na lantarki ba mu yi ba. Wani irin tattalin arziki abin zaman mu kenan? Zaman mu ba zaman banza ba ne. An ka je an ka samo takardu daga Turawa. Takardar nan me ita kuwa? A kutsa a cikin wato zaman namu wasu irin abubuwa a ciki, maganganun banza, an yi kaza a yi kaza, an yi kaza a yi kaza, su samu dai su ɗaure mu. To ai dai abin da mun kai a ƙasar mu wannan na constitution tamu ce, namu ne, ra'ayinmu ne, abunmu ne. Amma tun da yake an kawo abun waje an sa a ciki, daga can sai an ka ce a ai Muhammadu ya yi laifi, ba haka ya kamata ya yi ba, ga yanda zai yi. Yo wannan ya yi. Mu mun ka kai kanmu, in ta ishe mu ba ma fita. Muna nan muna bi 'yan uwanmu waɗanda sun ka ɗauka ma kansu Sun ka je can suna koke-kokensu, sun ka haɗu da waɗanda suke nema daman. Akwai wasu abubuwa banda akwai abubuwa hakan nan. Ka san zaman namu na duniya, kowane ne ya ce zai yi zakara zai haɗu da banzaye, a haka nan ne. Su duka kowa ya kawo irin nashi kaɗan kaɗan a haɗa dai, Muhammadu ya yi kaza a lokaci kaza, ni ma ya yi mun kaza kaza. To wannan duka banza ne. Mu Niger indépendance gare mu, kuma abin da yake gera mu shine muke yi. Waɗannan kuma duk abin da kuke jin nan a bar su su yi shi. Duniya ai ba nan kaɗai ta tsaya ba, ko ina ma ai ƙofofi ne, ina ruwan Allah. Igiya biyu muka ɗaura ma bakanmu, wancan ya cire mu kama wancan. Su je su yawon su ko ina inda suke so, igiya kan igiyan nan dai in ta cire shi kenan, ai akwai wata. Mu dai muna da wata, sai dai su su rasa wata. Don ga problème ɗin namu, duk abin da kuke jin nan ƙarya ne, babu komai a ciki. Biya dai sharri, hasada, ƙarya shine an ka tara. Daman ƙasa in ya ce zai yi aikin man fetur, ka san akwai magana. Sai an daure. Yanda nake gaya ma 'yan uwanmu shekaran jiya, ina biye ina yawo, ina cewa mutanen Diffa, mun ba ku amanan arzikinmu na arewa na ƙasar Nijar. Amanar meye? Kunnenku, idonku, hankulanku, ku maida daga can. Kowane ne kun ka gani zai kawo mana wani abu, a gaya mana da wuri, a yi masa magani, kada su ɓata mana abunmu. A yau da mutanen China muke aiki, da su muke aiki. Kowa ko da ka gan su ka san su, ko ba haka ba ne? Yawwa, in ka ga wani ba irin ka ga ba haka ba ne, ka gaya mana da wuri, a san wane ne. In ka ga ba irin su ba ne, ka gaya mana. Mu tambaye shi me yake wajen nan. Kun ya zo Niamey mu yi magana da shi, menene nan ya tsaya Niamey mu yi magana a can, nan ba gurinsa ba. A mai da hankali, a sa kunne, a sa ido, a mai da hankali. Duk abin da kun ka gani ba daidai ba ne, a faɗi, mu samu labari da wuri, a yi masa magani. Muna so mu ga man namu, mu yi amfani da shi. Man da za mu sha yanzu yanzun nan, man da zai tafi teku. Waɗannan biyu hanya su ne abunmu ne, namu ne na 'yan ƙasar Nijar. Babu wani zai sa harshensa a ciki. Kuma ban na ga yadda za su yi su hana mu, kowa iya da nashi. Mu ma a bar mu samu namu. In laifi ne su rufe nasu mana. Kowa iya buga ƙirji da abin, ai kowane ne kaga iya buga ƙirji don iya da abin a hannu ne. Mu ma wata rana za mu buga ƙirji ai. Amma a yau ɗin mu mai da hankali, ba wasa, ba wasa ko ɗaya, a kula, a duba. Wasa siyasan cacal baki mu ajiye ta, mu duba siyasar tattalin arziki na ƙasa, tattalin al'umma ta ƙasa, yaranmu, jikokinmu, abin da gaba za ta yi. Tun yanzu mu kafa, in ba mu kafa shi ba yanzu, bai ya kafuwa ne. In mun kai wasa wani abin nan irin da yake gabanmu yanzu ya kubce mana, to kafin mu maido shi, mu maida shi, ya yi wuya, ya yi wuya. To tun yanzu ne ya yi kamata mu yi mai da hankali, duka wannan abun ya komo mana namu ne, mu aikata shi a hankali, mu haɗa kanmu, kowane ne idonsa da hankalinsa da kunninsa ya koma can. In Allah ya sa wata safiya sai labari. Wai. Amma mun kai wasa da waɗannan abubuwa, bubu, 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 Nijar ta yi kaza, Nijar ta yi kaza, wannan ɗin mun wuce shi.
Da ne ake wannan, yau ya ta wuce. Abin da ke gera ƙasar ka yi shi. Duk abin da ke gera ƙasar ka shi za ka yi. Ba wanda zai kawo maka in baka da ƙarya ne. Sai a ce an yi su ko kobo ba su kawo maka ba. A tuna jama'a, wata shekara sun ka ce yunwa ya shiga ƙasar mu, ko ba haka ba ne? An ka yi tattalin kuɗi miliyar wajen 50 an ka samu don a taimaka ma Nijar akan wannan kokuwan na rashin cimaka. Miliyar 50 jama'a, ai har zuwa yau da muna nan muna ci a cikinsa, in gaskiya ne abin. Kun san nawa an ka bamu? Miliyar 3 malam. Miliyar 3 sun ka bamu da ton 8,000. Inda da akwai yunwa a ƙasar da a rayu dai, to ga abin da sun kai mana. Wannan cin amanan bai isa ba, kuma me kake so a gindinsu? Baka nema ma kanka, ka tsaya gobe kuma irin wannan abin ya zo maka. Shi ne kada ka yarda da kowa, ka yarda da kanka kawai, babu wani magana. Yau wanda ya ce turawa su za su ci da mu, su za su yi mana wani abu bayan shekara 50, in kuma sun ka ce za su yi mana wani abu, ba sa iya su yi mana. Inda ana yi a shekara 50 a sake mana mana. Ba a yi. Yanda muke son arzikin haka suke son shi fiye da mu. Kayan ka samu ɗakin ka na laka mai kyau da abin ɗan lantarki guda a ciki ya ishe ka. Su ko sai abubuwa kamar haka da abubuwa. Yau ina kuɗin da za su samu haka? Don shi ne maganan. A mai da hankali, mu mai da hankali, mu kula da kanmu, mu yarda da kanmu, mu yarda da Allah, mu futa, shi kenan. Mun yarda da Allah, mun yarda da kanmu, za mu yi aiki a kan ƙasarmu ya tashi ya tsaya ya zama babban ƙasa kamar ƙasar kowa. Daman Allah da ya kawo mu duniya ai don mu yi kokuwa ne, ba don mu kwanta ba ne ai. Don mu yi aiki ne. Don alors iya son mu don shi ya mana haka. Iya son mu don mu kula da kanmu. Don mutum Allah ya ba shi duka, ya ba shi komi da komi. To jama'a, ni ga nan zan tsaya kuma in ji tambayoyin naku. Wannan sha'anin mai, wai tun muna ƙanana muke jin labari ana ce a ƙasarmu akwai mai, kuma daidai ne. Kaga ƙasashen arewa na ƙasashen Larabawa maƙwabtanmu, kaga ƙasan gabas da kudu, kamar Najeriya, kaga gabas kamar Chadi, duka suna da mai. Sai mu Nijar ba mu da mai. Ko muna jin labari muna da mai tun shekara muna ƙanana. To ai lokaci ya yi mu ma mu yi ƙoƙari mu duba man namu a fidda shi. To amma wannan babban magana ne. Dole shugaban ƙasa ya tashi ya tsaya ya ɗaure wandonsa, ya je ya yi magana da waɗannan da suke da lisans ɗin nema da fitarwa. Ya yi magana da su, su tashi su tsaya su fidda masa mai, ko kuma wato in ba sa fitarwa a sake hannu a je a samu wani wanda zai fidda muku. Amma ba a iya al'ummanmu, alhamdulillahi, Allah ya ba mu jama'a wanda ya kamata yanzu a nemi arziki wanda zai tafi da su. To shi ne wato ƙoƙarin da an ka yi man namu shi ma ya fita.
Waɗanne irin matsaloli za a iya cewa ka fuskanta kafin a ce an fara wannan aiki gadan-gadan?
A to, wannan a shi neman mai ka sani dai wato ba ƙaramin aiki ba ne, ko kuwa ce babba, sai ka shirya. Da wasa mai bata fita. Mafi yawa sun gadi man sun iske ta, ko ba haka ba ne? Mu kuma yanzu ne za mu yi kokuwan samun ta. Ka san dai wato za mu haɗu da abubuwa masu yawa. To Allahu akbar, Mun haɗu da abubuwa masu yawa, amma Allah ya fidda mu, yau muna magana tare da ku.
Ranka daɗe, kana ɗaya daga cikin na hannun daman tsohon shugaban ƙasar Nijar, wato General Hussaini Kunti. Abokin karatu ne ko kuwa an yi aikin soja tare, ko kuma ta ina dai aka samu wannan kusanci?
To shi Allah ya ji rai, Allah ya sa an futa. Allahu akbar. Tun muna yara ƙananan soja, General Kunce wanmu ne, masoyinmu, iya son mu ne tun muna yara, kuma iya goda mana hanyar ƙwarai, kuma iya kula da mu kaman wato akan sha'anin aikinmu, mu tsaya mu yi shi da gaskiya ba wasa. Muna nan tare da shi har kullum, har Allah ya kai mu matsayi ɗauka ƙasa gaba ɗaya. Muna tare da shi, kuma inda ya kai mu duka muna aikin da ya kamata mu yi don mu taimaki juna, don mu taimaki mulkinsa, kuma abunmu ya tafi daidai, abunmu iya tafiya daidai. Allah wata rana sai ya ɗauke shi. To mu da shi mun rabu lafiya, kuma ya bar mana ƙasa, mu kuma ya kamata mu kula da ƙasan nan ba wasa. Shi ne mun ka yi, kuma mun ka bi sawun abubuwan da ya koya mana, ya gwada mana, mun ka yi amfani da su, kuma su ne gaskiya. To shi ne dai ƙoƙarin da mun ka yi tare da su, kuma ƙasarmu shi shugaban namu Kunce da yake iya tsaye shi da kansa, abunmu ya tafi yadda mutane sun kaso.
Bayan kammala zangonka na biyu na mulkin al'ummar jamhuriyar Nijar, al'ummar wannan jamhuriya suka neme ka domin ƙara wa'adi mulkin Nijar wanda zai baka damar kammala abubuwan da ka ɗebo wanda suke ganin cewa abubuwa ne na alkhairi. Waɗanne ƙalubale aka samu a waɗancan lokaci da aka yi yunƙurin neman tazarce?
To wannan ni maganan nan Allah shi ya sani, al'umma ita ta sani. Allah da ya ce za a yi haka, amma ba don haka ba, ni ɗin don ni da kaina na saɓa laya, na ce zan cika alkawari shekaru na 10, ni kam aniya na in sauka ba da nema ko na ɗaya ba, in sauka in koma gefe ɗaya in yi zamana. Amman ga wani abin da Allah ya kawo, al'umma ta tashi gaba ɗaya ta ce a ƙara maka shekara 3, mu muke roƙo a yi maka haka don ka kan waɗannan abubuwan nan duka da ka tuna ka ce za ka yi, ka samu ka cika su. Wannan maganan al'umma ne, ba magana na ba ne ko ɗaya. Kuma Allah ko gobe shi ne zai shaida mana wannan abu. Ai muna tsoronsa, muna tsoron Allah, ko muna kunyan al'umma da yin wannan abu. Abu ne dai hau dai ne ko ya zo mana, mutane sun ka tashi sun ka ce in yi haka ɗin. To ni kuma a lokacin na san akwai abubuwa da yawa a gindin wannan abu, amma a bari ba maganan lokacin yinsa ba ne. Tarihi za ta fiddo maganan ai sosai ba yau ba, wata rana tarihi za ta yi maganan ina gaskiya take a cikin wannan abu, ina laifin Muhammadu a cikin wannan abu, kuma ina gaskiyarsa take.
Da kai magana tarihi, ranka daɗe, sai ka tuna mini wata rana a zamanin mulkinka. Irin soyayya da mutane suke nuna maka, aka ce akwai wani lokaci da ka kai wata ziyarar aiki wata jiha. Al'ummar jihar nan suka cika filin jirgi su ne maka lale marhaban. Aka ce su bar wurin, suka ce sai dai jirgi ya sauka a kansu. Idan ka tuna irin waɗannan abubuwa, yaya kake ji a zuciyarka?
Babu komi sai godiya kawai ga al'umman nan, kuma har kullum insha Allahu ni da 'yan Nijar sai godiya. Na gode musu kuma Allah ya biya su. An yi haka shekarar da zan je rasuwar uwata, na je Damagaram. Ina zuwa garinmu, to jirgi zai sauka a Damagaram ya sha mai. To fa a nan ne filin jirgin ya cika, su masu tuƙin jirgi sun ka ji tsoro dai kai hankali duka ya tashi. To na ce in ba mu sauka mun ka sha mai yaya za mu yi? Ai dole sai mun cika mai ko? To An ka yi ƙoƙari dai an ka sauka, amma fa dole sai da na fito da kaina ina ce ina roƙonsu don Allah su ja da baya, kada jirgin aje a tura shi ya faɗi.
Saboda soyayya.
Sun ka yarda, sun ka ja da baya, mun ka ja da baya can, mun ka koma gefe ɗaya. Kuma su matukan jirgi da mun ka komo daga can garinmu za mu zo Nyame, sun ka ce a'a, su ba su iya su sauka Damagaram, sai dai daga can in mun tashi mu iso nan Nyame.
Babban birni.
To na ce musu ni ma na yarda mu ya kaɗin mu je. To kaga wannan shine ƙarshen wato fita na waje in je a cikin ƙasa. Daga nan ban ƙara fita ba.
Ranka daɗe, bayan ƙarewar wa'adin mulkinka ka shiga gidan maza. Waɗanne ilimi za a iya cewa an samu dangane da wani al'amari?
Gidan A gidan yari.
Gidan kaso.
A wannan kasan Allah iya ɗora ma, Allahu akbar. Akwai annabawa ma sun yi wannan wahala, balle ni ɗan adam. Babu komi, daidai ne. Kuma na gode ma Allah. Allah da ya ɗauki ya ce mun zan yi wannan kamun, shi ne ya ce haka za a yi, kuma an ka yi shi, kuma na yarda na ce wannan abun na gode ma Allah. Allahu akbar, abun da yake gaban mu ya fi ƙarfin wannan. Wannan ba komi ba ne, daidai ne, Allah ne ya kaddara haka. Ɗan adam ban mu ɗora masa komi, don wato daga wajen Allah ne muke tsammani komi, shi ne yake yi, shi ne yake, in ba shi ba ɗan adam baya iya yi komi, Allah ne kawai.
Cikin minti 1 ko minti 2, wani sako kake da shi ga al'umman Nijar mazauna Nijar da kuma al'umman Nijar mazauna Najeriya da kuma al'umman Najeriya baki ɗaya?
To saƙona shine na gaisuwa, shine na kuma roƙo zaman lafiya a cikin rayuwarmu da ƙasanmu da ƙasar Najeriya. Allah Ubangiji ka kawo mana lafiya, Allah ka yafe mana in mun yi laifi, muna roƙo Allah ka yafe mana, ka sauko mana lafiya, rayuwa kyaukyawa wanda take iya da mu da yaranmu mu rayu a cikin ƙasashenmu biyu ɗin nan, kuma da sauran ƙasashen Afirka da sauran ƙasashen duniya, ko ina lafiya ta sauka, a komo kamar da, a ji daɗi. Allah iya ya yafe mana in mun yi laifi.
Ranka daɗe, muna godiya da aka samu dama aka tattauna da mu.
Ni ma ina godiya don wato kun kawo mana shaida kan cewa wannan shaidan Muhammadu, don in kana magana, kana maganan Hausa. To wannan shaida na gode ma shi profesan da ya duba kuma masana da sun ka rubuta cewa a cikin waɗannan mutanen da ya kamata a ba su shaida, Muhammadu shi ma a sa sunan shi. To wannan ɗin wai ina godiya mutuƙa, ina godiya mutuƙa da an ka tuna da ni, an ka kawo mun shi. Kuma yau alhamdulillahi a ƙasarmu nan Niger, albarkacin hulɗa da muke da mutanenmu a harshenmu, harshe na ƙasa da ake amfani da ita, to ana amfani mu a nan Nijar ƙwarai da aniya da Hausa. To muna dole mutanenmu kuma ko ina an kai Hausa ana jinka. Kuma shi mutane da nake soja ban ma yin Hausa da yawa, turanci muke yi. Amma da yake yanzu 'yan siyasa muke, to Hausar ce muke yi, turan ban ma yi da su. Don wato in kai musu magana a turanci kamar wato yaya banza ko, to shi ne wai muke Hausar ko mun gode.
Wannan al'amari da aka yi na sa ka ɗaya daga cikin waɗanda ƙungiyar wato harsunan marubutan harsunan Hausa na tarayyar Najeriya da Nijar suka girmama ka, suka baka kyauta, abu ne da aka ji daɗi a zuciya.
Daɗi na ji, daɗi na ji ƙwarai da aniya, don manya ne sun ka taru, sun ka zauna, sun ka yi lissafi, sun ka tuna da ni, sun ka sa sunana, dole in ji daɗi. Ai ba abun da za a iya a yi maka fiye da cikin dubu A tuna da kai, kai ma a sa sunanka, daɗi gare shi. To na gode musu, kuma Allah ya sa kamar haka. An ka gwada musu wannan arhan kuma ta ƙare, a tashi a tsaya a bamu rabonmu kawai. A bamu daidai wa daida rabonmu mu ɗauka, kuma rabonku ku ɗauka, a zauna lafiya, a yi aikin tare. To a Afirka daman mun sani daga ko'ina, daga ko'ina in Allah ya sa akwai arziki zai fito a ƙasa, za a yi haɗe-haɗe, 'yan ƙasa da 'yan ƙasa, a sa su suna kokuwa, a sa su suna ɓannata ƙasarsu, a sa su suna ta zubar da jini, a sa su suna ɓanna. Wannan abun ƙasashenmu na Afirka duka da sun kai arziki haka an kai musu. To kuma Allah ya sa mu ɗin mun saba da shi, mun san shi. Abin da ya kawo wannan abinmu arziki mun ka shiga, kuma za mu shiga sosai, kuma za mu shiga insha Allah yadda ya kamata a yi shi sosai, ƙasarmu ta zama ƙasar kanta. Sai dai wani ya zo, amma bai ba mun ba mu ce za mu je mu nemi wani abu daga wani guri. Allah zai ba mu namu a nan isasshe don kowa ya samu. Ga yara yau in ka fita a cikin garin, in sun taru, lale Tanja, lale Tanja, ka gan su waɗannan. Yo, waɗannan ba shirya musu wani abu ba ƙaƙa malam. Jama'a kowa maza da mata a tashi a tsaya a kan arziki kafin ya tabbata sosai. Za a yi kokuwa da makiyayan ƙasa waɗanda wasu suke tura su zo su yi mana irin wannan lalatan. In ba haka ba, kai bakka da, ni ban ni da, mu ban mu da duka gaba ɗaya. Menene ya kawo abun faɗa tsakaninmu? Babu a gurinka, babu a gurina, ina abun faɗa? A yi ƙoƙari a nemi abun ya samu, in ya tabbata, in ka rena rabonka, kana iya ka ce ni rabon nan nawa na rena shi, a ƙara min shi. In ba ƙara maka ba, ai tankiyar da za a yi. In ba ƙare tankiyar ba kuma a yi faɗan mana. Amma yanzu ɗin ai babu abun. Babu abun. Ya kamata don mu yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari abun ya sabko. In ya sabka ƙasa, kowa ya samu rabonsa. To kowa ya gane ana ɓadda mu, ana ɓata mana lokaci, ana ɓadda yaranmu makami. Duniyar namu na yau, komin wayonka, makami baya zuwa ko ina, komin daɗewa tsayawa zai yi. Yaya za ka yi? Bai yayi. Dole a tsaya a tashi a yi nema kawai, hankali a cikin hankali a tara shi, a zama abin da kowane ne ya zama. Yanzu duka ƙasashe, ka duba arewa, ka duba gabas, ka duba yamma, ka duba kudu, duka suna da arziki. Arzikin mai, mu ban mu da shi. Shi ko mai ruwa ne, bayya wuce ta bisa, ta ƙasa yake bi. In ma ta bisa yake bi, ai akwai rabonmu. In ka fito arewa ka je kudu dai, sai ka ratsa mu za ka je. Akwai rabonmu. To yanzu rabon nan namu shi muke so jama'a mu yi ƙoƙari mu fidda shi, mu yi amfani da shi. A amfanin nan ba ma mu kaɗai ba, waɗanda shekarunmu na yanzu da shekarun ƙannenmu da suke bayanmu da yaranmu da jikokinmu da kamakunenmu, duka kowane ne wata rana in Allah ya so ya ji daɗin rayuwarsa a cikin ƙasansa. Na gani kuma a nan Tawa ƙoƙarin da ake na gina birninku. Mazaje suna nan suna ƙoƙari suna gini.
A kwana a tashi, shekara 4 ba kwana 12 cir da aka kifar da mulkinka. Tun wancan lokacin ba a ji ka yi magana ba. Yau ka yi niyan za ka ɗan yi bayani kaɗan game da ɗin cece-kuce da ake yi a kan wannan abubuwan da ka bari wanda ya zamanto yau ya tada hankalin mutane. Shin yaya gaskiyar lamarin yake?
Na gode. Na gode kuma ku da kun ka zo, ina muku godiya don alhamdulillahi a haƙuri yau da gobe